Ba sabulu da mai su kaɗai ba ne suke gyara fatan jikin mutum. Akwai abubuwa da dama wanda ya shafi ɓangaren abinci sukan sa jikin mutum ya luwi-luwi, ya santsi, ya kuma yi kyau, kuma ya haske. Ɓangaren kayan itatuwa akwai wannan. Ɓangaren abubuwa da muke ci na yau da kullum akwai wannan. Ɓangaren abin da ya shafi waɗannan tsirrai-tsirrai da nake baku, wanda ya shafi irin su kanumfari, ko abin da ya shafi citta, ko abin da ya shafi tafarnuwa, ko abin da ya shafi zuma, ko abin da ya shafi turmeric, kurkur, waɗannan kayayyakin su ma suna ɗaya daga cikin kayayyakin da suke gyara jikin mutum. Ya ga kamar ana shi yana shafa mai ko kuma yana yin wani abu daban saboda aikin da suke a jikin ɗan adam. Kai, waɗannan abubuwan ma sun fi aiki wanda za su gyara maka fuska, su gyara miki fuska, su gyara miki fata fiye da mai da ake shafawa a jiki.
Tabbas nesa ta zo kusa, domin kuwa ya shirya tsaf zuwa Nijar. Zai ɗauki hanya zai ban Najeriya sai Nijar.
Wa kenan?
Shane ma sha tambaya, fitacce sananne shahararren mai ba da maganin gargajiyan nan, Sha'aibu Akarami.
Kana nufin Sha'aibu Akarami mai Tilawa TV?
Ƙwarai kuwa, faɗi ƙara, wanda ingancin magungunansa suka samu karɓuwa, ya samu lambar yabo maɗaukakiya.
Ai shi yasa ake zuwa wajensa daga kowace nahiya.
Da ma ko ina a faɗin duniya. Je ka abinka Akarami, bakon Nijar, Allah ya yarda. Shiga Nijar kai tsaye, a je lafiya a dawo lafiya.
Gashi nan zuwa mutanen Nijar. Alkhairi ya tunkaro ku, ku yi wa Allah godiya.
Daga ko ina kuke, maza da mata, ku fito. Tabbas Akarami zai zo da kanshi ba sako ba, zai zo da magungunan shi taska taska. Masu cututtuka ku sha, da yarda Allah ku samu lafiya. Ita lafiya hular sarauta ce akan mai lafiya, ba mai ganin ta sai mara lafiya.
Kuma don ku sani mutanen Nijar, Sha'aibu Akarami zai yi muku ragi har na kashi 10% na farashin magungunansa, akan haka yayi niyya.
Tabbas Najeriya da Nijar an zamo ɗaya. Kuma domin a sauƙaƙa muku, ga mutanen da suke wasu jihohi a ƙasar Nijar, za a aika muku da magani kai tsaye.
Kamar Niamey da Zinder.
Maraɗi da Tawa, Doso da Konni da Arlit, har ma da Damagaram. Duk maganin da kuke buƙata za a aiko muku. Kun gama kenan, an rage muku duk wata ɗawainiya.
Kama daga maganin sanyi.
Har ma da maganin basir da zafi da maganin siga, diabetes da esto wato ulcer.
Da maganin girman nono na mata.
Da ɓangaren da ya shafi harkar auratayya, da maganin ƙarfi da yaji dakan maza gangariya. Irin nashi yajin na daban ne. Sha'aibu Akaram mun Najeriya, za ku yi mamaki idan kuka yi amfani da shi, don sai kun yi masa kyauta kowace safiya.
Ina maƙotan Nijar kamar Burkina Faso,
Mali da Kwatano, Dukkanku za a iya tura muku da maganin da kuke so kai tsaye.
Togo da Algeria.
Duk mutumin da yake siyan magani a wajen Akarami na wata ɗaya a kan jaka 25,
zai same su ne akan jaka 15.
Kana kuma wanda yake siyan na jaka 15 a wannan karan zai same shi ne a jaka 5 kacal.
Wanda kuma yake siyan na jaka 5 zai same su a jaka 2.
Domin neman ƙarin bayani a kira namban waya 08033983219.
Abu biyu ne rak, abu biyu rak. Shine da farko ɗanyen citta, ba a son busassa. Don kar na faɗa ma wani ya kira ni ya ce ba a sa busassa, eh, ba a sa busassa. Ɗanyen citta za ka samu mai ɗan girma wanda girmanta zai iya kaiwa yatsu 3, sai ka ɓaɓɓare ta, sai ka yayyanka. Na biyu, za a samo tafarnuwa. Kun san kullum ina faɗa ƙwallo ce, sai a ɓare ta, a ɗauko sili biyu, sai a ɓare ita ma sai a yayyanka. Sai a samu roba ta Swan Water ƙarama ko ta Mr. B ƙarama, ga su nan yanzu duk dai ruwan kala-kala ne, ƙaramar da irin wannan, sai ka wanke, sai ka zuba waɗannan abubuwa, sai ka cika ta da ruwa. Idan ka cika misali da magariba ne, to za ka bar shi sai ya kwana. Da safe in Allah ya tashe mu lafiya, kafin ka ci komai sai ka tsiyaya kaman wannan robar kashi a kasa huɗu, sai ka zuba kashi ɗaya ko ki zuba kashi ɗaya, sai ki sha. Da daddare kafin in an ci abinci, wannan da safe kafin a ci abinci, da daddare bayan an ci abinci sai a sha kashi ɗaya. To kun ga an yi amfani da rabi kenan. To washe gari da safe sai a ƙara shan kashi ɗaya, da Da daddare, wato kwana 2 dai wannan ya ƙare. Duk lokacin da ka haɗa wannan, kwana 2 ya ƙare. To haka za ka ci gaba da amfani da shi, haka za ki ci gaba da duk abin da ya shafi fata. In dai matsala ce ta fata, kowane irin abu ne da yake lalata fata, mace ko namiji, yaro ko babba, a haɗa wannan a bashi, za ku ga ikon Allah.